الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan majalisi na muke karatu na Riyadus Salihin min kalam sayyidil mursalin na Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine majalisi na 26 a wannan yammaci na Alhamis. Nawa ga wata kenan? 25 ga watan 5, watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1443. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana 1443, wanda kuma shi ne 30 ga watan 12 miladiya 2021, a wannan masallaci na makarantar Nurul Islam da ke nan Kubani Kaduna. Muna da babi na shida ko? Babi albabu as-sadis, wanda ya mai unwani da babul yaqini wat tawakkul. Babul yaqini wat tawakkul. Mun karanta ayoyin da malam ya buɗe babin da su, kuma mun hadisin farko a babin. Amma akwai wasu ‘yan matsaloli kaɗan da suke da alaƙa da hadisin da muka karanta baya. Na ga zan fara da su kafin mu fara karatun na yau, wacce mu fara hadisin yau. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da ya gabata ya ambaci wasu mutane da suke da wasu sifofi guda huɗu, waɗanda Allah ya ce za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da azaba ba. Ranar alkiyama ko da za a waye gari gaban Allah subhanahu wataala, a lokacin da mutane suke cikin firgici da buƙatar taimako da agaji, da su Allah ya ɗauke musu wannan, ba za ma su ga wannan firgicin ba. Ana tashi suna zuwa za a ce su wuce, dama ana jiran su ne. Dama ko an ko aljanna tana buɗe a gare su. To mun ji yadda sahabbai suka yi muhawara, suna ƙoƙarin su gano waɗanne irin sifofi ne suke da su zuwa yannan bayan Allah da za su samu wannan matsayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya musu cewa su ne waɗanda hum alladhina la yastaquna wa la yaktawuna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Wanda suke da waɗannan sifofin guda huɗu, wanda ba sa yin neman a musu ruƙiya ko a yi musu magani in ba su da lafiya, kuma waɗanda ba sa yin magani da wuta idan wani ciwo ya same su da zai kai ga har sai an musu magani, ma'ana ba sa neman a yi musu, amma dan wani ya sai ya musu ba tare da yi musu ba su fita daga wannan abin da ɗin ko. Sannan kuma ba sa canfi, ba sa canfa wani abu daga cikin halittun Allah ko wani abu da ya same su kan kaddara da cewa haka Allah ya hukunta musu. Sannan suna dogaro ga Allah ne shi kaɗai, ba sa allaka wani abu nasu ga wani mutum ko wani halitta daban. Wannan sifofi har wasu uwa suka yi tambaya to idan mutum ya zo ya yi ya nemi magani, cutar ta same shi sai ya nemi magani, ya fita daga wannan ne, ya fita daga wannan ƙaidin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To wannan shi ne za mu na ga Hafiz ibn Hajar rahimahullah ya ambaci maganganu guda huɗu na malamai, su ne kawai za mu karanta, sai a tarihi shi ne na ƙarshe. Yake cewa.
Ita ruqiya la yastaquna kenan. Su wace wani waɗanda suka karanta yin ta sun yi ta'ribu da wannan hadisin ne, ma'ana sun yi tamassaku bi hadha hadith dan su karanta wannan ruqiya da yin magani da wuta. Sai ya kawo waɗannan maganganu guda huɗu, amma yana ƙoƙarin nuna cewa ba haka ba ne ba, cewa saboda me suka karanta ruqiyyar da wannan da yin magani da wuta ba, saboda suna sukan tawakkalin mutum, kamar mutum tawakkalin shi yana da rauni shi da har zai nemi magani. Amma na wannan ba dalili ba ne ba, ko za mu maganganun da za su zo za su nuna akwai abin cewa game da wannan ra'ayi. Sai mace malamai wa ajabal ulama wa an dhalika bi ajibba, malamai sun ba da amsoshi. Daga cikin amsoshin da suka ba sai ba wasu waɗannan guda huɗu. Ya ce na farko, qala Tabari wal Maziri wa ta'ifatun annahu mahmulun ala man jaraba i'tiqad at-tabba'i ya wannan ana za a ɗauki wannan hadisin akan wanda ya saba wa aƙidar likitoci ko malaman ɗabi'a. A al'adarsu su kuma a wancan lokacin suna ɗaukan an fi annal adwiyata tanfa'u bi tabi'iha, cewa wai maganin da mutane suke yi sukan ɗauka shi ne yake yin amfani, ba Allah ne yake sa shi ba. Wannan aƙidar jahilan farko ne daga cikin kafirai kafin zuwa musulunci, amma ba na jin za a samu musulmi da irin wannan canbi ko wannan itiqadi. Kama kana ahlul jahiliyyati a taqidu, kamar yadda mutanen jahiliya suke kuma cewa. Wa qala ghayruhu, wani daga cikin saba wanda ba shi ma zai ba ko kabari sai ya ƙara da cewa arruqa allati yuhmadu tarkuha, maganin ko ruqiyar da ake yabon wanda ya bar amfani da ita shine ma kana min kalamin jahiliya, shine idan mutum ya yi ruqiya ya bar yin neman magani da abunda mutanen jahiliya suke ruqiya da shi. Mutanen jahiliya suna yin ruqiya da menene? Da maganganun aljannu, da sunayen aljannu da sauran falasin nasu. To wanda ya bar wannan yayi da zikiri da abin da ya daga Qur'ani ko sunna da wannan ba wannan abun yabo ne, a wancan ake zane su. Wa min alladhi la yuqal, ko kuma mutumin da ya yi ruqiya da abin da ba a ma gane me yake ba, wanda suke irin bokaye ruqiya da suke da fitar da aljanu, za ga wasu yaruka da wasu falasin ne da rumus wanda ba za ka gane ma me suke faɗa ba. Wannan baya da amfani. Ma'ana aw la yuqal ma'ana lihtimali an yakuna kufran, dan yana iya yiwuwa ma kafirci ne mutum yake faɗa bai sani ba. Bi khilaf ruqa bi dhikr, sabanin mutum ne ruqiya da zikirin da ya zo a Qur'ani ko a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani abu sai dai wannan amsar Qadi ya da ya hasubi sai ce kai wannan amsar ba ta yi ba, saboda duk wanda yake da aƙidar cewa magani zai yi amfani da kansa ko kuma ya yi amfani da wannan ruƙa na bokaye wanda kafirai suke amma dama ba musulmi ne. Yau don haka wannan amsar ba ta kara. Sai ke cewa shi ƙadi da ya ce bi annal hadith yadullu ala anna lis-sab'ina alfan maziyatun ko maziyatan ala ghayri. Hadisi an ya nuna wayannan 70,000 suna da wata falala, wasu maziya ne wanda wani su baya da shi, ko an wanda suka haɗa waɗannan sifofin guda guda huɗu. Wa fadilatan infaradu biha, suna da wata falala da suka kaɗaita da ita wanda wasu sauran mutane ba su da shi. Amman sharakahu fi asli al-fadl wa diyana, sun ke banta da wannan daga wanda suka yi musharaka da su a asalin falala. Asalin falala shine addini, dukan mu musulmai ne ko dukan musulmai ne kuma dukan muna kan sunna, amma wanda yake zai iya yin wannan ya daina neman magani, ya daina rubiya, ya daina canbi da wane ne, to wannan kaga yana da wata falala fiye da sauran musulmai. Wa man kana ya'taqidu anna al-adwiyata tu'athiru fi tab'iha, amma wanda yake zaton yake jin cewa magunguna suna yin amfani, suna tasiri da kansu ne, aw yasta'milu ruqat jahiliya, ko kuma yana amfani da ruqa irin ta jahiliya ta yayin farko da wanda kwatankwacin ta, falaisa muslima, a wannan ba musulmi ba ne. Walam yaslam hadha al-jawab, wannan amsar da su Tabari da masu suka bata ba ta ba.
Sai ya ce mutane ne kuma kala Dawudi wa ta'ifatun. Imam Dawudi ya ce da shi da wasu jama'a da cikin malamai suka ce innal murada bil hadith alladhina yastami'una fi ila dhalika fi sihha, ana maganar wanda za su ke guje wa neman maganin ne a lokacin suna lafiya su karau, wasu su je su yi rigakafi, don rigakafi sai su sa masu rikiya, don rigakafi sai ya sa mai wuta. Amma za a samu wanda zai sa mai wuta bai da lafiya bai da ciwo, amma dai su haka suka ce wanda zai yi wannan abun don kariya a lokacin da yake lafiya shi karau, khashyata wuqu'i da, don tsoron kar wannan kar cuta ta same shi. Wa amma man yasta'milu da'a da dawa'a ba'da wuqu'i da'i bihi, amma wanda zai amfani da magani bayan cutar ta same shi, fala, wannan bai shiga, bai fita daga wannan sifofin wasu a wurin su. Wa kad qaddamtu, shi Ibn Hajar yake cewa na gabatar maka da magana mai tabbatar wannan an Ibn Qutaybah wa ghairi fi babi man iktawa, bi babi man iktawa, ko a babin da aka yi magana al-iktiwa, shi wannan magani da wuta. Wa hada ikhtiyaru Ibn Abd al-Barr, Ibn Abd al-Barr, wannan zaɓin cewa wanda ya nemi ma wanda ya nemi ya sami ruqiyar kafin cutar ta same shi, ya fita daga wannan hadisi. Ya ce wannan zaɓin Ibn Abd al-Barr ne al-Maliki. Gaira annahu mu'taradun da shi Ibn Hajar, amma wannan amsa tana za a akwai za a objective ɗinta, ba za ka iya abin nan ɗinta ka ce a kai ba kai da saboda kaza. Me yasa ya ce bima qaddamtu min thubuti isti'aza qabla wuqu'i da, saboda ai ya tabbata annabi yana neman, yana isti'aza, neman Allah ya kare shi daga wasu cututtuka kafin su same shi, kuma shi ne shugaban wanda ya fi kowa tawakkali. So wannan ma bai ba. Amsa ta huɗu, ta uku, ya ce qala al-Halimi yuhtamalu an yakuna al-murad bi ha'ula'i al-madhkurin fi al-hadith, ana yana iya yiwuwa abin da ake nufi hadisi ya ɗauki ma'anar wanda ake nufi da wanda aka ambata a cikin hadisin su ne man gafala an ahwalin duniya wa ma fiha, shi ne wanda ya rafkana daga halayen duniya da abin da ke cikin duniya. Wa ma fiha min al-asbab al-mu'adda li raf'i al-awa, wanda ya gujewa duniya da abin da ke cikin ta daga dalilan da aka sanya na kare kai daga wasu matsaloli da suke samun ɗan adam. Fahum la ya'rifuna al-iktiwa, su waɗannan nau'in na mutane da annabi yake faɗa, su ba su san ma ya yi magani da wuta ba, ba su san shi ba, wala istirqa, ba su san ana yin ruqiyya ba, ma'ana fasa yi, ba su sani ba ma, ba su san ma ana yi ba, saboda su yin ciwo ya same su sukan dogara ga Allah ne har sai ya ba su lafiya. Walaysa lahum malja'un fiha, ba su da wata mafaka ga wannan yin wutan ko magani da wutan ko magani da ruqiyyar, ya tafi ma ya tarihim illa du'a, a cikin abin da zai same su na rashin lafiya ko matsala sai dai su roƙi Allah ya ba su lafiya. Wal ittisamu billahi wa ridha bi qada'i, suka tangu da iyakoki ko ka'idoji ko azkar na Allah subhanahu wataala da ya saukar, da kuma su yarda da hukuncin da ya musu. Fahim ghafiluna an tibbil atibba, su ba su san ma likitoci suna yin magani ba, wa ruqa ruqa, ba su san ana yin ruqiya ba. Amma wannan ba'id jiddan, ba'id jiddan a ce a samu wani bai san ma ana magani ana ciwo, yana da wahala. Wala yuhsinuna min dhalika shay'an, ba su san, ba su iya komai daga cikin wannan abu ba. Wannan ma dai akwai abin cewa shi yasa da ƙarshe sai Ibn Hajar ya yi talikin da zai na ƙarshe sai ce annal murad bi tarki ruqa wal kayyi, abinda ake nufi da barin yin ruqiyya da hadisin ya kore wasu, da barin yin magani da wuta da hadisin ya kore, ana nufin al-i'timadu ala Allah fi daf'i da, shine dogaro da Allah ka cutar wajen tunkuɗe wani cuta da ta samu mutum. Mutum ya dogara da Allah shi kaɗai ya ba shi lafiya. Wa rida bi qadri, ya yadda da hukuncin Allah, lal qadhu fi jawazi zalika, ba wai suka ne ga halaccin haka. Halas ne mutum ya magani da wuta, halas ne mutum ya ruqiya, ko tunda annabi ya yi kowanne, ya yi ta hanyar ba da umarni a yi, sannan kuma ya yi da hannun shi. Don haka kenan Ne ma'anar kalmu fi jawazi zalika li thubuti wuqu'ihi fil ahadith as-sahiha, saboda ya tabbata a cikin hadisai ingantattu wa an salafi as-salih, kuma ya tabbata magabata na ƙwarai suna yi. Lakin maqamur rida wa taslim, sai dai maqamin da yadda da hukuncin Allah da miƙa wuya sallama ma hukuncin Allah, a'la min ta'ati asbab, ya fi daga bin dalilai, ko ya fi da neman magani. Ka yadda da Allah ka wane ne ya fi da neman magani, tare da cewa neman maganin halas ne mutum ne. Wa ala'iha wa asbabiha ko ala'iha, da sabubban neman su wannan ita wannan duniyar, da ala'iha, da abubuwan da suke masu karate da su da ita ko suke da alaƙa da ita. Wa hum wa ha'ula'i hum khawasul awliya, ya ce wannan su ne keɓantattun waliyan Allah. Amma ya ce wala yalidu ala hadha wuqu'u dhalika min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan in kace to ai in kuka ce haka to ya annabi yayi wannan, yin annabi bai karo da wannan ba, bai karo da wannan ba, dan su sun tabbatar da cewa ya zo a cikin abin nan ba hadisai ingantattu fi'ilan ma'am, annabi yayi kuma ya umarni da ai. Sai ya ji aliki kamar ya fifita wannan ma'anar ta ƙarshe, ko cewa dogaro da Allah da yadda da hukuncinsa shi ne a'ala. Dama kuma kowa ya san haka, wannan shi ne a'ala, shi ya fi zama mafi ɗaukaka, tare da ƙudursu cewa halas ne mutum ya nemi magani. Yawa sai ce wal haqqu anna man wasiqa billahi, abin da yake magana ta gaskiya, wanda duk ya amince ya gamsu da Allah subhanahu wataala, ya yarda da shi da hukuncin sa, wa aikana anna qada'ahu alayhi madi, ya sakankance cewa hukuncin Allah game da wannan bawa dole sai ya zartu, sawa'un bawan yana so ko baya so, saboda ganin dama Allah ne, in ya so ya faru sai ya faru. To ta sakankancewa da hakan lam yaqdah fi tawakkulihi wa ta'atihi, yin yadda da hakan bai suka tawakkalin mutum, ko ai al-akhdh bil asbab la yunafi tawakkul, ko riko da dalilin dalilan da Allah ya shimfiɗa na samun kaza, ka bi hanyar da ake samun shi, wannan bai kore wa mutum cewa ya dogara ga Allah. Wannan ma yana da cikin alamun da suke nuna mutum dogaron bawa da Allah na gaskiya. Wannan ittiba'an li sunnatihi, wannan bin sunnonin Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa ya shata na neman abubuwa wasu, don shi ya sanya neman magani, idan mutum baya da lafiya ya sha magani ne ya samu lafiya, tare da cewa Allah yana iya ba wa mutum lafiya ba tare da ya sha magani ba, ko Allah yana da wannan ikon, yana da wannan dama, amma kuma sai ya shata maka cewa sai ka nemi magani. Wa sunnati rasulihi, kuma wannan ita ce sunnar annabinsa, shi ma yayi magani kuma ya ce faqad zahara sallallahu alaihi wasallam fil harb. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abun nan, me yake ce mashi wannan, ya fito, ya yi fito na fito a wurin yaƙi, ya je da kanshi, ko ya je da kanshi ya yaƙi. Me yasa bai zauna ba ya ce ai Allah yana da ikon ya isar da addinin sa yadda yake so? Ya Allah yana da wannan ikon, amma sai da ya fita ya yaƙi don isar da addini, ko da shi da sahabbansa. Fil harbi bayna dir'aini, kuma sai da ya sanya silke don kare kanshi daga abin da zai same shi, tare da cewa san Allah yana iya tsare shi tunda aikinsa ya fita yi, kuma shi ya fi so fiye da kowa cikin halittarsa, amma sai da ya sanya ne ya kare kansa. Don ne bai kore cewa annabi ya dogara ya ci, bai kore cewa annabi ya san da Allah zai iya kare shi, ko bai kore haka. Walaysa ala wala bisa ala ra'sihi al-mighfar, ya kuma sanya kwalkwali ko helmet, za mu ce kamar helmet ne na kwana ƙarfe wanda suke sa a kai saboda kare kai daga in an kawo sara kar a fasa mutum kai. To annabi ya sanya shi da ya shigo Maka, an ce dakhala Makka wa ala ra'sihi al-mighfar, ya shigo Maka a yaƙin da Fatu Makka, ya shigo Maka da wannan mighfar din akan shi saboda ya nuna ma an su gaya maka cewa ba wai ya shiga yana mai umra ba ne ko aikin haji, domin mai umra da aikin haji baya rufe kanshi. To ya shiga a matsayin mai yaƙi ne da wannan kwalkwalin a kansa. Na shi kwalkwali yake ce ko ne to kwalkwali ina jin. Wa aq'ada ar-rumata ala fan shay, Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaunar da ya ajiye masu harbi wanda suka kware wajen harbi a ta inda za a iya shigowa daga Uhud, wajen Uhud, lokacin da aka yaƙi Uhud. Ba mun ce ya dora su kan abin nan Jabalur Ruma ba, ana kiran dutsen yanzu Jabalur Ruma. Ya dora su don su riƙa hango masu zuwa, su riƙa mai da su da kibiya. Duk wannan ai riko da asbab. Wa khandaqa hawla al-Madina, kuma ya shi da kanshi ya fito ya haƙa rami a gefen Madina don kakkaɓe su zo su masu ta'adi. Duk wannan riko da asbab ne. Ya ce wa adina fil hijrati ila al-Habasha, da bala'i ya kai bala'i, ya ba sahabban su umarni ko umarni za mu ce, ko ya ba su dama su yi hijira zuwa Habasha, zuwa inda ake ce Ethiopia yanzu. Wa ila Madina, kuma ya musu hijirar farko da ta biyu ma sun yi a Habasha, sannan aka zo aka yi ta Madina. Wa hajara huwa, shi da kansa ya bar Makka ya dawo. Ya san in ai ya fi kowa sani cewa Allah da dama ya kare shi har ya isar da addinin inda Allah yake so. Amma ganin an kawo masa cikas, Allah ya bashi damar ya hijira ya koma Madina. Wa ta'aqa asbab al-akli wa shurbi, ya ma yi amfani da ci da sha, ya ci ya sha, da zauna ya ce Allah zai ci da shi, ko tare da cewa ya gaya mana cewa lokacin da yana misal jera azumi, in ya azumi ya kai lokacin guda baki sai ya ki shan ruwa, sai ya haɗa shi da na gobe, ko in ya zo lokacin shan ruwa ya ki sha, sai ya ci haɗa shi da gobe na jibi. Har saɓon suna ƙoƙarin koyi shi, sai ce a'a, ni ba ni lastu ka hayati, ni ba irin ku ba ne, ina kwana Allah yana ci da ni, yana shayar da ni. Ci da shi da yake na shayar da shi ba ci da sha na irin wanda muka sani ba, ko irin ci da sha na munajat, ta'alluqin zuciyarsa da Allah subhanahu wataala yakan ɗauke mai wannan yunwa da wannan kishi. Amma ai an ga yana cin abinci, kowa ya sani, duk wanda ke karanta hadisansa ya ga yana cin abinci kuma yana sha. Waddakhara li ahlihi qutahu, kai ba ma haka ba, sai da ya aje wa ya storin abinci wa iyalansa wanda za su ci na shekara, saboda riko da asba. Ya san Allah zai iya ci shi, zai iya kawo mai abin da yake so, to amma kuma ya riko da wannan. Ibn Hajar ya kawo wannan ne nuna maka cewa ma'ana kamar yana rinjayar da ra'ayin cewa ko da mutum ya yi waɗannan abubuwan da aka ambata a hadisi, in dai tawakkalin shi da Allah yake, to bai kore ne shi damar shiga cikin wannan falala ba. Kamar haka ne yake fahimta, Allahu a'lam. Walam yantazir an yanzila alaihi min as-sama, annabi bai jira cewa abinci ya sauko mai daga sama ba, bai yi wannan tunanin ba, saboda ya san ba ita ce hanyar da Allah ya shata na ciyar da bayi ba. Ya shata masa su noma ko su kiyo ko su yi kasuwanci ko su wani abin da za su nemi abin da za su ci. Wa huwa kana haqqal khalqi an yahsula lahu dhalika, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa cancanta daga cikin bayi ya samu wancan farar da aka faɗa a hadisi. Ai kowa ma ya san da haka, Annabi ya fi kowa cancanta ya shiga cikin wannan falalar ta hadisi. Wa qala lil ladhi sa'alahu, ya ma ce ga wani mutum da ya tambaye shi, a irin nakati da ya zo wani ba kauye ko balarabin nan da ya zo, sai ke ce wa Annabi sai ya daura taguwar shi ya kulle ta, ko kuma kawai sake ta tunda ya zo gaban Annabi, wanda Allah ya musu ba sai ya tsare ba, Allah zai tsare mishi. Sai ce shi ya mata da bai ya tsare ya kulle ta, yake tambaya Annabi sai yake ce a qala a ilha wa tawakkal, je ka da ka sa mata da bai ka daure, sannan sai ka dogara da Allah cewa wannan da bai da ka mata shi sabab ne, in Allah ya ga dama za ta yi guduwa ko shi. To amma dai tunda Allah ya ce ayi haka a tsare, to sai ka yi yadda ya ce. Ya ce aqilha wa tawakkal. Fa ashara ila anna al-ihtiraza la yadfa'u at-tawakkul, ya nuna maka riko da dalili, bin hanyar da Allah ya shata na neman wani abu baya korewa ba wa tawakkali. Wannan da hadisin ina ga mutsaya mu bashi ana hadisin Ukasha ibn Mihsan, Ukasha ibn Mihsan radiyallahu anhu, wanda shi bi kulli taƙi zaka ce dan aljanna, har rantsuwa zaka yi mubahala, zaka yi kome na cewa shi dan aljanna ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da cewa shi dan aljanna ne a bina'an akan wannan hadisi.
Kuma yana daga cikin as-sabiqun ila al-islam, yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-islam. Kuma yana ƙara wa kana min ajmal ar-rijal, yana daga cikin mutane da Allah ya kira mai kyau jiki mai kyau. Kuma alkunya shi, alkunya sunan kunyatuhu ismu abi kenan, Abu Mihsan. Abu Mihsan ya yi hijira wa shahida Badran wa qatala fiha, ya halarci yaƙin Badar a jawaza kakara ke, radiyallahu anhu. Ibn Ishaq yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce khairu farisin fil arabi Ukasha, khairu farisin fil arabi Ukasha, wanda ya mafificin wanda ya hau doki don yin yaƙi a cikin Larabawa shi ne Ukasha ibn Mihsan. Sannan kuma ya waƙata da yawan Badar qitala shadida, ya yaƙi sosai a yaƙin Badar hatta qata saifu, har takobin sai kare. Hafiyar sana Musa sai ya karyo wani mai itace sai ya miƙa mishi, ce qatil biha, je ka yaƙi da shi. Ya fara yaƙi da shi, kuma sai ta hawwala ya kuma ya zama sai ya zama takobi. Wannan abin da Annabi sallallahu ya ciro masa, ya ce qatil biha. Fa aqama Nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala qatil biha, fa qatala bihi fa sara fi yadihi sayfun tawilan shadidan matni abyad. Kuma Allah da ikon sa kuma har sai da yawan su bayan wannan yaƙi ya ci gaba da amfani da shi. Fa qatala bihi hatta fataha Allah, hatta Allah ya ba su nasara a wannan yaƙin na Badar. Fa kana zalika sayfu indahu hatta istushhid, yana tare da shi har ya shahada a yaƙi qitali ar-ridda ma Khalid bin Walid fi sanata 12 min al-hijra, bayan rasul Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ba sharatan ɗan watanni a cikin mulkin Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. To wannan dai shi ne abin da mu ya ce ya ji ya ƙara ci mai wani lokaci. Allah ya masa fadal malam.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المؤلف رحمه الله تعالى: الثاني عن ابن عباس رضي الله عنهما أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت، اللهم أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني، أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم واختصره البخاري.
نعم. عن ابن عباس رضي الله عنهما أيضا، wannan hadisi shi ma daga Abdullahi dan Abbas kamar wancan da ya gabata kenan. Allah ya kara masa yarda, shi da babansa Abbas bin Abdul Muttalib. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, ma'aikin Allah ya kasance yana cewa, wannan addu'a yana yin ta ne a in ya tashi mutu da daddare, ko in ya tashi mutu da daddare, yana daga cikin addu'o'in da yake yastaftihu biha: Allahumma anta malikus samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamdu, anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamdu, anta nurus samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamdu, har zuwa da sai ya kawo shi a yayin yanke shi. To shi wannan kamar addu'ar istiftahi na salati al-witr ko salatul layl da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya ce, yana cewa Allahumma laka aslamtu, ya Ubangiji gare ka kaɗai na miƙa wuya. Dan ya gabatar da maf'ulun bihi akan fa'ili ko laka, sai ya aslamtu laka kenan, to sai gabatar da shi. Irin wannan usulubi na Larabawa yana ba da fa'idar hasar, kai kaɗai, wajen ka kaɗai na miƙa wuya, wa bika amantu, kuma da kai kaɗai na imani, bai imani da wani ba in ba kai ba. Wa alayka tawakkaltu, mahallin shahid, kuma akan ka kaɗai na dogara, ban dogara da wani da zai iya kawo min wani amfani ko gusar mun da wani sharri ba in ba kai ba. Wa ilayka anabtu, kuma zuwa gare ka kaɗai nake komawa, zuwa gare ka kaɗai nake komawa da al'amura na, duk wani abu da ya taso min gurin ka kaɗai nake neman warakarsa. Wa bika khasamtu, kuma ta dalilin ka kaɗai nake husuma. In ka ga na yi husuma da wani, na yi fito na fito da wani, ya taɓa addinin ka ne, amma wani abun da ba wannan ba, ba Sa in saba da wani ba. Allahumma inni a'udhu bi izzatika, ya Allah, ina neman tsari da buwayarka, ka kare ni saboda kai mabuwayi. La ilaha illa anta, babu abun bautawa bisa ga cancanta sai kai. An tudillani, kar ka batar da ni ya Allah, kar ka sa ni bashi. Wannan mu muka kowa cancanta yin wannan addu'a, domin mutum yana iya wayo gari yana mumini, kafin yamma ya zama ba mumini ba, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To roƙon Allah da ƙoƙarin tabbata akan sirati, a siratul mustaqim, shine yake sa mutum ya kai gaci. Allah ya taimake mu ya sa mu kai gaci. Anta hayy, anta al-hayyu alladhi la yamut, kai ne wanda yake rayayyen da baya mutuwa, saboda rayuwarka ba adam bai gabace ta ba, kuma wala ya haƙura fima ba za a ce nan gaba a yi lokacin da babu kai babu. Anta al-hayyu alladhi la yamut, kai ne rayayyen da wanda baya mutuwa. Wal jinnu wal insu yamutu, amma aljanni da mutane ko aljanu da mutane su suna mutuwa, wanda ya nuna su bayi ne. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Qala wa hadha lafzu Muslim wa ikhtasarahu al-Bukhari. Imam Bukhari ya kawo shi a taƙaice. Wannan hadisin zai kamar da muka gani ya nuna mutum ya riƙa ya mai da al'amuransa ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya dogara da shi, wanda shi ne mahallu ashahid na hadis na dalilin ambata wannan hadisi a ƙarƙashin wannan babi. Na'am mala.
الثالث عن ابن عباس رضي الله عنهما أيضا قال: حسبنا الله ونعم الوكيل. قالها إبراهيم صلى الله عليه وسلم حين ألقي في النار، وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قالوا إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رواه البخاري. وفي رواية له عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان آخر قول إبراهيم صلى الله عليه وسلم حين ألقي في النار: حسبي الله ونعم الوكيل.
Na'am, har yanzu dai shi ma dai hadisin Abdullahi na Abbas ne. An ibn Abbas radiyallahu anhuma aidan, daga Abdullahi na Abbas, Allah ya kara masa ya tashi da babansa kuma, ma'ana dai duk dai hadisan su ne suke jere. Qala, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakil, ai kafina Allah ko madalla, Allah ya ishe ko madalla da wanda zai maishi ko wanda yake wakili ko wanda majibincin al'amarin mu inda ya zama shi ne Allah. Wannan lafazin qala ha Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim ya faɗi wannan zikirin hina ulqiya fil nar, lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Mun san lokacin, mun san abin da ya faru da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi ƙoƙarin kiran mutanensa da su bar bautar wani Allah su koma ga bautar Allah shi kadai. Wannan bai musu daɗi ba, wanda suka abin da ya faru ya faru har ya fasa gumakan da sauransu. Daga baya suka ga hukumar da za su mashi shi ne su tara makamashi sosai, su haɗa wuta wacce za su azabtar da shi da ita. Suka yi hakan, wacce kuma wutar ba za su iya zuwa kusa da ita ba saboda zafinta, saboda irin yadda suka haɗa wutar. To sai suka yi amfani da manjanik, da majaujawa ake ce ko wanda sai a ɗora mutum, sai a wula a wula, sai a cilla mutum. To haka suka mashi alaihi salatu wassalam. To lokacin da suka, tunda ya kai ya ga ba wanda zai iya kawo mai agaji a lokacin in ba Allah ba, sai ya faɗi wannan kalma, ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allah ya ishe ni, kuma madalla da Allah ya zama shi ne mai shina ko mai taimako na. Ya faɗi haka lokacin da aka jefa shi. Wa ƙala Muhammadun, kuma tattaki Allah sai kawo mai agaji. Ko mun sani wa kulkulna ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Ya muka sai ya ke wuta ki zama sanyi mai wanda yake kuma wanda yake na salama. In bar ne bar in yayi tsanani zai cutar da mutum. To amma sai Allah ya ƙara da wannan bardin da salama, da ya nuna maka sanyi ne ba mai cutar da mutum ba. Bancin tana ganiyar zafi, kuma sai Allah ya hawwala mashi ta koma, saboda ta koma menene? Ta koma sanyi, sanyi kuma da wanda ba zai cutar da shi ba. Wanda yake wannan yana nuna maka cewa shine musabbibul asbab, shi Allah subhanahu wataala, tare da cewa ita wutar haka ya ɗabi'ance ta ta ƙona.
Ɗabi'ar da ya sanya mata shine al-ihraq, ko ta kona, ta kona. To amma sai yanzu a wannan gabar da yake an nemi agajin shi subhanahu wataala, sai ya cire mata wannan sifa, sai ya ɗauke mata wannan sifa. To haka duk wani sababi da zaka yi da shi, sai in ya ga dama ne sai ya aiki. In Allah ya ga dama sai sababin ya aiki. Zaka yi kasuwanci don ka yi kuɗi, in Allah ya ga dama sai ka yi kuɗi. Amma mutane da yawa suke da nawa ne suke kasuwanci sun kasa samun kuɗi, da ƙyar suke ci. Ba ma ba ko sannan mutane da yawa suke neman wani abu na duniya kuma ba za su same shi ba saboda Allah bai ga dama ba, tare da cewa ya sanya wannan hanyar da suka bi ta zama sabab, ta zama dalilin samun wannan abu da suke nema, amma da yake Allah bai ga dama hanyar ta yi amfani ba, sai ya cire mata wannan sifa. To Annabi Ibrahim ya faɗi wannan kalmar, kuma Allah ya kawo mai agaji nan take. Abubuwan da ake rawaitowa na cewa wai malaika Jibril ya zo ya ce mai da neman taimako, ce dai wai kare ba na so. Wannan duk kasan Isra'iliya dama malaika Jibril waye shi, waye ke turo shi? Allah yake turo shi. Inda har malaika Jibril ya zo ya same shi ya tambaye ai ba zai gane haka dan ya san a turo shi haka. Ina da ko an ce shi dan misali, to shi ne zaka iya zai iya zama mako. Ko kuma da aka ce wai daga cikin Isra'iliya da ake akaitowa ƙarƙashin wannan kisa ta Ibrahim alaihi salam, cewa wai lokacin da Allah subhanahu dan lokacin da aka jefa shi, da Allah ya faɗa ya ce kullu ya na rukuni barda masalama ala Ibrahim, wai dutar duniya a lokacin sai ta daina kula. Wannan ai ba wannan tarihi bai hakaito mana shi ba, amma dai shi tashi kan misali ya tabbata. Dai ya ce wa qala ha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hina qalu, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalmar lokacin da aka ce da shi innan nasa qad jama'u lahu, cewa mutane fa sun sake haɗe muku kai, za su kawo muku hali su gama da ku. Wannan ya faru ne kai muka fara satin da ya wuce lokacin yaƙin Uhud. Bacin da aka gama wannan yaƙin da wahalar da musulmai suka sha, an kakkashe mutane akalla mutum 70 a wancan lokacin, ka adadi mai babba, adadi ne mai yawa. Sannan manzo Allah sallallahu da kansa an fasa mai kai, an karya mai haƙuri, ba ma wannan haƙorin gaba ba, haƙorin fiƙar shi nan in tara-tara kuma abu da aka karya saboda wani abu da aka harbe shi da shi har ya fasa bakin, ya fasa ya karya haƙori. A wannan ne shi yana jini da yawan sahabbai sun gudu don an yi tsammanin ma an kashe shi, amma dai irin na kusantar shi musamman su Abubakar suna nan suna kusa da shi. Har daga baya dai abin da ya faru ya faru, Allah ya ba su nasara a ƙarshe. To an dawo ana cikin wannan jinyar, an yi zo cikin Madina da kyar, kuma sai wannan isha'a wannan rumor ɗin ya zo cewa ai Abu Sufyan ya sake haɗa ƙarfin shi, yana nan zai zo har Madina ma, yana nan zai zo har Madina ya gama. Tunda Uhud din a lokacin tana wajen Madina ko, amma yanzu da ya ga yayi ta zama cikin gari. To a lokacin aka ce mai gaza, aka ce musu gashi nan ya zai sake zuwa ya kawo muku har ya darka ki ko gabaki ya huta. Innan nasa qad jama'u lakum, innan annas Abu Sufyan da jama'a shi ake magana ko, cewa mutane fa sun sake tara ƙarfin su za su zo su gama da ku. Fakhshawhum, ku ji tsoron su, fa zadahum imani, sai wannan ya kara wa sabon annabi imani. Saboda shi mumini duk lokacin da tsanani ya ƙara yawaita a kansa, zai ƙara mashi imani. Sabanin wanda ba imani, ya abu ya tsanani sai ya ce ma zai bar addini. Saboda gani yake kamar wani yake wa wani abu masu wani tagomashi, ko yake ma wani agaji ko taimako, ko yake rufa ma wani asiri na addini, sai ya ce zai tafi. To amma su sahabbai da abin aka gaya masa ne, fa zadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel, suka ce Allah ya ishe mu, ma'ana shi ne zai kare mu, zai babu yadda za mu yi, kuma wa ni'mal wakeel, ma dalla da mai taimako da mai agaji inda ya zama shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka da suka fita, annabi ya ce to su fito, su fito a je a tarbe su. Kuma a cikin wannan halin ciwon da kuncin haka suka fita. To kuma sai suka ga ashe ba komai ba, shi ma ya yanka raka ya na kare ya gudu, shi ma ya tsorata. So don haka sai Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka dawo daga wannan yaƙi. Sai Allah ya lissafa musu kamar sun yi wani yaƙi, tunda dama sun fita da nufin yin shi. To Allah shi kuma cikin falalarsa sai ya ba su ladar kamar sun yi yaƙi. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un. Suka dawo a cikin bi fadlin min Allah ko fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka dawo da ni'ima Wata ni'ima ta Allah, wa fadlin, da kuma wata falala tashi subhanahu wataala, lam yamsassu su'un, ba wani abu da ya shafe su, ba wani mummunan abu da ya shafe su. Wattaba'u ridwanallahi, sun bi yadda Allah subhanahu wataala, wallahu dhu fadlin azim. Allah mai abuci ma abucin falala ne, kuma falala mai girma, ko kuma shi Allah subhanahu wataala ne. Yace rawahu Bukhari wa fi riwayatin lahu an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala. Wata riwaya ta shi Buhari, Abdullahi ibn Abbas ya ce kana akhira qawli Ibrahim hina ulqiya fi an-nar. Wannan magana, wannan kalma ita ce ƙarshen abin da Ibrahim ya faɗa lokacin da aka jefa shi a wuta. Yace hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe ni, kuma madalla da Allah ya zama shine maishin mutum ko wakilin mutum ko kuma mai mashi adalci. An ce an rawaito daga Ibrahim alaihi salam, an rawaito cewa Ibrahim da aka so jefa shi cikin wannan wutar, ya ɗaga kansa zuwa sama yake cewa Allahumma antal wahid fis sama. Duk da yawan hadisin gaskiya bai inganta ba, saboda ma'ana ta ji abinda muka faɗa na ma'ana ta ji ne, tunda ba wai zai ƙara fassara mana waɗannan adillar sabita ne ba. Da haka dai abinda muka faɗa ya isa. Na malam, bismillah.
الرابع عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يدخل الجنة أقوام أفئدتهم مثل أفئدة الطير. رواه مسلم. قيل معناه متوكلون، وقيل معناه وقيل قلوبهم رقيقة.
عن أبي هريرة رضي الله عنه، daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yace annahu qala yadkhulu aljannata aqwam, wasu mutane za su shiga aljanna. Waɗannan mutanen afidatuhum mithlu afidati at-tayr, zukatansu kamar zukatan tsuntsu ne, kamar zuciyar tsuntsu, zuciyarsu kamar zuciyar tsuntsu. To kamar zuciyar tsuntsu kamar ya wajen riƙa taushin zuciya, ko wajen dogaransu da Allah, ko kuma me? Idan aka wasu malamai suka ce kamar da shi wannan mai littafin shi Imam Nawawi alaihi sai ke cewa ƙila ma'anahu mutawakkilun, sai wajen tawakkalin su ga Allah subhanahu wataala. Domin hadisin da zai zo nan gaba, annabi ke cewa law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Da za ku dogara ga Allah ya haƙiƙanin dogaro a kansa, da ya azurta ku irin yadda yake azurta tsuntsu. Ta gadu khimasan wa taruhu bitana, takan waye gari jikin cikin ta a ɗame a da yunwa sai ta waye gari, sai ta yi yammaci kuma cikin ta cike, ta je ta yi kiwo har ta samu abin da za ta ci. To inda mutane za su dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro da shi, to da ya azurta mu kamar yadda yake azurta su. Ma'ana to kenan yadkhuluna aljannata wa yadkhulu aljannata aqwamun afidatuhum mithlu afidati at-tayr fi tawakkuliha lillahi subhanahu wa ta'ala. Ko kuma wajen za su shiga aljanna da saboda zuka mutanen da suke kamar tsuntsaye wajen firgici da tsoro. Don sun ce a cikin halittun Allah ba wanda ya kai tsuntsu tsoro, saboda baya amincewa kowa. Ta yi daga hannu kawai za ka iya tashi gudu saboda rashin amincewa shi da shi. To kai shi ma wa'annan sun waye gari har sun kai suna da tsananin tsoro kamar tsuntsaye, tsoron dokokin Allah da saba mashi. To za su waye gari za su sami cancanta shiga aljanna saboda wannan matsayin da suka samu na tsoron Allah subhanahu wataala da girmama dokokin shi. Domin in dai kana girmama dokar Allah, ba za ka saba mashi. Ko kuma wajen riƙa, afidatuhum mithlu afidati at-tayri fi riqa, wajen tausayi da sauƙaƙawa Na ƙasa da su. Daga cikin abinda malamai suka faɗa na wannan maganar, wannan suka ce farriqati walli ko kamar yadda wannan ya cikin Mishkatul Mirqatu al-Mafatih sharh Miskat al-Masabih yake cewa ay farriqati wallini war rahmati was safa, wanda suke zukatansu kamar tsuntsaye wajen taushi da sauƙi da jinƙai da kuma zama a tsaftace, baya kullace da kowa. Wal khuru'u 'anil hasad wal hikm, sun zukatansu sun wohinta, sun rabu da hasada da ƙyashi da jin haushin juna. Wal gilli wal bagaba, ba sa jin haushin wani, ba sa fushi da kowa. Wa mujmalatun li kauniha khaliyatan min kulli dhanbi, kuma saboda su haka aka halicce su, su ba su da wani zunubi. Salimatun min kulli aibi, su tsuntsaye. Imam Nawawi yake cewa mithluha fi riqatiha, wanda suka yi kama da tsuntsaye wajen abin sauƙin al'amari, su taushin rai. Kama warada, kamar da yawa hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ahlul yamani araqu aqidatan wa alyan quluba. Mutanen Yaman a wancan lokacin kenan ko na yanzu kamar suna da yayin musu wannan ya shi'a sun tahawwalu ila wasu wuhush, sun koma kamar wasu namun daji mutanen Yaman ne, duk da cewa ba duka su ne yan shi'a ko, amma dai abin da wa'annan musiyun da suke wanda sun hana ƙasar tafiya yanzu ya nuna yanzu zukatansu ba haka sun koma yan shi'a, sun koma har na ma. To amma a wancan lokacin yana faɗa cewa ahlul yamani araqu afidatan wa alyan qulub, suna da taushin zuciya da kuma duk dai taushi ne, araqu da alyan da Hausa duk haka za mu ce. Ai annaha la tahmilu ashghal ad-dunya, ba su ɗauke su zukatan tsuntsaye ba sa ɗauke da muhammi damuwa na duniya, bai su dame su haka. Shi ma su ma mutanen da za su shiga aljanna da irin wa'annan zukatan ba su je da wani hammi da duniya ba, dama hammin su ga baki ɗaya lahira. Fala ya sa'uha shay'un, fala ya sa'uha shay'u wa diddu, bai ba sa iya ɗaukan hammin wani abu da kuma kishiyar wannan abu, ka duniya wal akhirah. A ce mutum yana son duniya kuma yana son lahira, mana tsuntsu shi hammin shi ɗaya ne kawai, ya waye gari ya nemi abin da zai ci. To in su ma wanda za su shiga aljanna da wannan sifar da Annabi ya faɗa, su ma su ne wanda suke da irin wannan sifar shigul ɗin su lahira ne kawai, ba su bari duniya ta ɗauke masa hankali ba. Aka ce kuma wasu suka ce a ai mithlu afidati tayri fil khawfi wal haiba, wajen tsoron Allah subhanahu wataala da wajen tsoro da firgici, yanda tsuntsu yake da tsoro da firgici bai yarda da kowa ba. Qala wa tayru aktharu al haywani khawfan wa fazi'a, tsuntsaye sun kowace halitta ko dabba tsoro da firgici. Qala ta'ala, ya rabtin wannan ma'anar da kuma faɗin Allah, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, wanda suke tsoron Allah kaɗai daga cikin bayan Allah su ne malamai. Saboda me? Saboda su ne suka san shi. Wakila fi tawakkuli, ma'anar ta uku kenan, an ce sun yi kamar su wanda za su yi aljanna da zukata irin zukatan tsuntsaye wajen dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda wannan hadisin da muka na faɗa. Allah ya cewa ka yi min dabbatin la tahmilu rizqaha Allah yarzuquha wa iyyakum. Dabbobi nawa ce, halitta nawa ce akan ƙasa wacce ba ta ɗaukar arziki da abincinta, ba ta ɗauke da abincinta, Allah ne yake azurta ta, yake ba ta abincin da za ta ci da kuɗin ma Allah ne yake ba ku wasu ba. Wannan kuma yake cewa haula'i qaumun raqqat qulubuhum fashtadda khawfuhum. Wayannan mutane da za su shiga aljanna da irin wayannan zukatan su ne wayanda zukatan tsoron su ya tsananta, da haka sai zuciya ta yi taushi saboda tsoron Allah. Ya fashtadda khawfuhum min al-akhirah, saboda tsoron abin da zai faru ranar alkiyama. Komai zai iya faruwa ne, saboda yanzu kana hasashen abin da kai an karɓa ne, tsammani ne kake. Idan aka waye gari la kaddara da aka waye gari abin da kai duk ka waye gari a ba mu masu ya za ka yi, ba ka da wata makama. To wannan ya kamata ya sa masu Domin Allah ya faɗi wa babala lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu, haka Allah ya ce. Sai su waye gari a gaban Allah subhanahu wataala, abu ya bayyana musu abin da ba shi suke zato ba. Da suna zaton su waliyai ne, suna zaton sun yi aikin da su kawai yan aljanna ne, wasu har sun yi wa wasu alkawarin ma za su shigar da su. To sai an je sai ga abin ayi lissafin ba haka yake ba, yayin bayan dimokuraɗiyyar duniya ba ce. In ka san wani shi ke a'a can kai ne kowa tashi ta fishe shi da kuma rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zada ala al-miqdar, wannan tsoron da suke duniya, tsoro suke wa lahira ya karu akan wanda mutane suka saba yi, sai ya zama sun bambanta da sauran bayi, sai yasa suka samu wannan daraja. Fa shabbahum bil tayri allati tafza'u min kulli shay'in wa takhafu. Ai sai annabi sifanta su da tsuntsaye wanda suke tsoron komai, suke tsoro, suke firgici daga komai kuma suke tsoron sa. Akwai da wannan yake cewa sami'a Ibrahim, ƙarƙashin wannan Ibrahim bin Abin Adham, ai mun san muna ce cikin Zuhad, ya ji wani kayan yana cewa ya qul kullu dhanbin maghfurin ko kullu dhanbin maghfurun siwa al-i'radu anna. Duk wani zunubin da mutum yayi za mu yafe mishi in ban da bijirewa, bijire mana, bijire kai daga barin. To fasaka makashi mu kuma ko makashiya kawai sai ya faɗi yana so ya suma saboda tsoron wannan magana da kamar Allah ne subhanahu wataala ya aiko wani ya gaya mai haka, sai ya suma saboda tsoron abu da zai wasu. Sai ya aka kira Ali ibn Fudayl ibn Iyad, Ali ibn Fudayl ibn Iyad ake ce mashi katilul Qur'an. Saboda me? Saboda Qur'ani yake karanta, saboda tsananin tsoron Allah ko sai ya faɗi mutu. Duk da cewa mun yi ta'aliki akan wannan ba shine ɗariƙar salaf wasu, afwan, ba shine ɗariƙar sahabbai ba, ko ba ce an karanta Qur'ani ka faɗi ka mutu ba. A'a, amma dai shi saboda tsoron firgici da yake na Allah subhanahu wataala da tsoron abin da zai faru da shi, to shi abin da ya faru da shi yana ji kawai sai ya faɗi ya mutu. Fa ma'ana ya dakhulul jannata aqwamun, wannan hadisin, ay alladhina hum lillahi khaifun, sun wanda suke tsoron Allah, wala hum muzillun, kuma suna girmama shi da dokokinsa, wala haibatihi khadi'un, kuma sun kankantar da kai saboda farjinin Allah subhanahu wataala da girmama shi, wa min azabihi mushfiqun, kuma suna tsoron azabarsa. Law annakum ta'awun muje bari mu shi haka.
الخامس.
Mu ci gaba. In dai kana da lokaci to a wannan ya gudu gaskiya ba shi haka kawai.
Game da hadisin Ukasha bin
Na.
Waɗannan bayan da aka ce za su shiga aljanna lillahi wa
Na.
Waɗanda za su shiga aljanna lillahi wa A cikin ta'aliki da kai ka ce faza a yau da kiyama ba za su ba.
Na. Na.
To bayan shafa'a uzma ne hakan zai faru ko kuma?
A dan ba bayan shi ba ya yi domin komai zai faru bayan wannan shafa'a ne. Dole zai kuma duk wannan wuce sirati dole za su wuce shi, inda Allah ya kaddara cewa kowa dole sai ya fita shi. Sai dai ka san annabi ya mana bayani cewa kowa da sifofin da mutane za su wuce, wani zai wuce kalbark kamar walƙiya. Duk wannan cewa sirati yana da siriri da kaifi da wane ne, shi kamar walƙiya zai wuce, don haka bai ma san ya yi taure. Sai ya je ana fiye can sai ce, ah, ko ya wuce ne, a an mutu na sirati ya ce, ai ka an wuce. Sai bai ma san ya wuce wani gwargwadon aikin mutum da imanin shi da Allah sai ya sa. Wani kuma zai wuce kamar irin abin nan ɗin doki, kamar ma gudu irin doki yana gudu haka zai zo ya wuce shi ma bai sani. Wani kuma da jan gindi da jan ciki za a wuce, kuma yana da wasu ƙungiyoyi daga wuta suna kamo mutane. So wani yana da wani, Allah ya tsare, Allah ya tsare. Ana wannan jan abin nan ɗin yana jan gindin abin nan ƙungiya za ta kamo shi ta wurga shi wuta. Allah ya tsare. To ina mun tsaya nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya yi mana. Satin da ya wuce na manta ya faɗi cewa Ɗan uwana da ke hannun ɗan bindiga nan, Allah madaukakin sarki ya mai fitowa ya dawo gida, kuma alhamdulillah cikin za mu ce ƙoshin lafiya, tun da bai ba na jin ya kai awa ma a asibitin suka sallame shi saboda bai samu wani tagayyara. Muna roƙon Allah, gode wa 'yan uwa akan addu'o'in da suka yi da nuna damuwarsu da wannan abu ɗin, kuma muna roƙon Allah ya yi mana wannan musibu, ya kare mu ga baki ɗaya, ya kare mu da mu da iyalanmu da ƴan uwan baki ɗaya. Allah sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina.